To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu daman sake dawowa don ci gaba da karanta tambayoyin nan. Malam, za mu ci gaba. Ga tambaya daga Sama'ila Libya. Ya ce, assalamu alaikum Wisal Hausa, da fatan kuna lafiya. Ina tambaya, idan mutum zai yi niyyar azumin Ramadana zai yi karatu da Larabci ne ko dai?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'da, assalamu alaikum warahmatullah. Wataƙila karatu yana nufin niyya.
Haka dai.
Idan za ka yi ibada, sawa'un azumin wata Ramadan ko ibada ta sallah ko zakka ko aikin haji ko kowace irin ibada, ana yin niyya a zuciya ne.
Na'am.
Manzala sa suna ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna inganta ne da niyya. Ita kuma niyya malamai sun ce hiyal qasdu bil qalb, wato nufi a zuciyanka. A zuciyanka za ka yi tashi da azumi gobe, shikenan ka niyya.
Haka dai.
Ka ɗabbaka hadisin da yake cewa la siyama liman lam yubayti siyama, ko man lam yubayti siyama fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da niyya azumi ba da azumi. Saboda haka ba ƙira'a ake yi ba, balantana a ce da Larabci ne ko da Hausa.
Haka dai.
Ƙudurtawa ake a zuciya.
Na'am.
To abu ko za ka ƙudurta shi a zuciya ko da wani yare ma za ka ƙudurta shi. Saboda haka cewa a karanta wani abu ko a ta yi ai talaffuzi da niyya, wannan bai zo a shari'a ba. Masu cewa Allahumma inni nawaitu sawma ramadana, kuskure ne wannan. A zuciyanka ne kawai, tunda an ga wata yau, gobe ka san za ka tashi da azumi. Ka yi buɗe baki, ka san gobe ba sallah ba ne, Ramadan ne, shikenan ka yi niyya a zuciyanka.
Haka dai.
Ko ka tashi sahur kana cin abinci, ka yi niyya kenan. Na.
Na'am. Allah ya saka alheri. Tambaya ta gaba daga Umar Ibrahim Jodi, Sokoto, Najeriya. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, waye shege a musulunci? Shikenan tambayarsa.
To, kalman shege kalma ce ta Hausa ai.
Na'am.
Ni abin da nake fahimta, abin da Bahaushe yake nufi da shege shine mazinaci.
Haka.
Shi yasa wanda aka haife shi ta hanyar zina ake ce masa ɗan shege.
Na'am. Haka.
To kaga wanda ya yi zinan da mahaifiyarsa shine shegen kenan, shi kuma ɗan shege.
Shi ne shegen kenan. Haka dai.
To saboda haka ɗan shege ana nufin wato abin nan ɗan mazinaci.
Ɗan mazinaci.
Shegen kuma shine wa?
Mazinaci.
Shine mazinaci. Kalmar shege dai tana nufin mutumin da ba mutumin kirki ba, mutumin banza.
Haka dai.
To kaga duk mai zina ai ba mutumin kirki ba ne.
Haka dai.
Saboda haka kenan idan aka yi zina aka haifi yaro, to babansa shi yake da laifi, ko kuma mu ce wanda ya zina da mahaifiyarsa shine shegen, shine mai laifin.
Haka. Haka.
Amma shi wanda aka haifa ta wannan hanyar bai da laifi.
Haka.
Saboda haka shi ba shege ba ne, ɗan shege ne.
Haka.
Saboda haka shi bai da laifi. Kaga a ce ba zai, wasu na cewa ɗan zina ba shiga aljanna, wannan ba gaskiya ba ne, kuskure ne. Ɗan me laifinsa? Shi shegen ma in ya tuba ai zai shiga aljanna, ballantana kuma ɗansa wanda shi ba shi ya zaɓa a kansa ya shigo ta wannan hanyar ba.
Haka dai. Haka dai. To malam, ita ma mazinaciya ba shegiya ba ce?
Eh?
Ita ma mazinaciyar?
Ita shegiya ce ita ma, kaga shi ne ai mazinacin kenan, tunda ya ce shege akwai shegiya dole za a samu, ba samu shegiya ba za a samu wannan abu ba.
Yawwa. Haka dai. Eh, haka dai. Haka dai.
To wannan duk lokacin da na zo kan wannan matsalan ina tunawa da Dr. Alhassan Sa'id, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Allah ji ƙanshi. Amin ya rabbal alamin.
Lokacin da ya rasu a Kano, ina Kano, wanda ya kai shi asibiti ya ce to kafin a ya rasu ɗin da 'yan mintoci ya yi ta amsa fatawoyi, ya yi ta amsa fatawoyi kafin ya rasu.
Na'am. Eh. Allahu akbar. Kafin ya rasu ma Dakta. Allahu akbar.
Fatawa ta ƙarshe shi ya kai kansa asibiti ai kwata-kwata rasuwansa 'yan mintoci.
Haka dai. Lalle mun gani a wazo.
To da tambaya ta ƙarshe ce da ya amsa ita ce aka tambaye shi, wani ne yake son 'yarmu amma kuma ba ta hanyar halal aka haife shi ba, ya halatta mu bashi?
Na'am.
Sai suka ce, sai malam ya ce musu, eh, in kun yarda da addininsa da ɗabi'unsa ku bashi.
Allah sarki.
Sai suka ce malam ɗan shege ne fa. Sai malam ya ce to ai ba shine shegen ba, wanda ya zina da uwarsa shine shege, shi ba shegen ba, shi ɗan shege ne, saboda haka a bashi.
Yawwa. Allahu akbar.
To wannan ita ce fatawarsa ta ƙarshe ya bar duniya.
Allahu akbar.
Allah ji kansa ya gafarta masa.
Allah ya rahamshe sa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin.
Allah ji ƙanshi. To tambaya ta gaba ita ce daga Amina Ado Ubanta, layin Zana, Jos North Plateau, Najeriya kenan.
Mm. Mm.
Ta ce, assalamu alaikum malam, dan Allah tambayar da zan ita ce, macen da ta samu ciki alhalin ba ta da isasshen lafiya, wato na wanda za ta iya ƙoƙarin yin tarbiyyar yaron kenan, kuma mijin babu wadata, ga ƙaramin goyo, za ta iya cire wannan cikin don ta samu dama tun da bai wuce wata ɗaya Da kwanaki ba don da samu damar ainihin tarbiyyantar da wancan.
Mm. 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 To wannan likita ne zai yanke wannan hukunci.
Na'am.
Idan ta je wajen likita, likita ya ga ba za ta iya ɗaukan wannan cikin kuma tana renon yaro ba, ya ga ba za ta iya ba, yaron zai cutu ko ita za ta cutu ƙwarai da gaske, irin cutuwan da ya saɓa wa al'ada, to wannan za ta iya zub da cikin. Amma likita ne zai tabbatar da haka.
Eh.
In kuma ya duba ga a ba wani abu, wannan za ta iya ta ci gaba da shayar da ɗanta kuma tare da wannan ciki ɗin ba tare da ta cutu ba, ko ɗan cutuwan bai wuce na al'ada ba, to ba halatta ta zub da cikin.
Haka. Na'am.
Akwai matar da za ka ga wata 2 da haihuwanta za ta ɗauki wani ciki kuma ta kai cikin, tana shayar da yaron har dab da za ta haihu sai ta yaye shi kuma ta haifi wannan ɗin, ba wani matsala.
Haka.
So ba za a ce kawai da zarar mace ta yi ciki tana shayarwa a ce lalura ne za ta zub da ciki ba. Sai dai idan likita ne ya gwada ta tana laulayi, tana samun matsaloli, ya duba ya ga lalle cikin nan ba a zub da shi ba za a samu matsala ko uwar ko yaron da ake shayarwa, to wannan sai a ce a zub da shi.
Na'am. Na'am.
Amma in babu matsala ko wata lalura ko cuta da ta saba al'ada, wajibi ne a bar cikin.
Na'am.
Ainihin ciki ni'ima ce ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, zub da shi kuma butulcewa ni'iman Allah ne.
Haka dai.
Wani ya je Amerika, ya je Germany, ya je ina ne, China, India neman magani don ya samu ya haihu ko don ta samu ta yi cikin ma ta haihu ba ta samu ba.
Haka.
To ke kuma Allah ya baki wannan ni'ima, ya zaki bujire wa ni'imar Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To tambayar ta biyu ƙarƙashin wannan sai ta ce kuma ya sallar ta za ta kasance, bi ma'ana kwanakin da jini yake fita daga jikinta za ta rama sallolin kwanakin jinin ne ko kuwa tunda ita ce ta janyo jinin kenan ta zubar da cikin kenan?
Wato kenan idan mace ta zubar da ciki, shin wannan jinin da yake zuba zai hana sallah ko bai zai hana ba?
Eh. Haka. Shi ne ma'anarta.
Idan mace ta zubar da ciki ko cikin ta ya zube dai mu ce, don ba ma fatan ta zubar ɗin.
Eh, haka dai.
Idan cikin mace ya zube, wannan jinin da yake zuba yana da hali biyu. Idan abin da ta zubar ɗin jini ne zalla, to wannan ya zama jinin cuta, baya hana sallah, baya hana azumi. Don shi ba jinin haihuwa ba ne kuma ba jinin al'ada ba ne, ya zama jinin cuta.
Haka.
Amma idan abin da ta zubar ɗin akwai alaman halitta, ta zubar da wani abu mai alaman halittan ɗa, to wannan jinin jinin biki ne.
Haka. Eh, eh. Na'am.
Domin ta haihu za a ce kawai dai ta haifi ɗa ba mai cikakken halitta ba.
Haka.
To jinin da ya biyo ba jinin biki ne, wannan yana hana sallah, yana hana azumi.
Na'am.
Har sai ya ɗauke ko kuma ya kai kwana 40 bai ɗauke ba. To nan ne za ta yi wanka ta ci gaba da sallanta da azuminta.
Na'am. Na'am.
Amma in jini kawai ta ɓarar kamar wata 1 ne ko 2, kaga ba a fara halitta ba jinin, to wannan zai zama abun nan, jinin cuta ne, baya hana sallah, baya hana azumi.
Haka dai. Tare. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Hafsa Ishaka, Jos North Plateau, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina da tambaya akan istighfari malam, za ga shi haka a rubuce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ta rubuta shi a larabce. Sannan kuma amma zan iya cewa wa atubu ilaika zuwa ga Allah kenan? Ka fahimce ta?
Na fahimci.
Yawwa.
To astaghfirullah wa atubu ilaihi an ɗauko shi daga hadisin manzo Allah sama da yake cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra.
Na'am.
Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah ta'ala, ni ina istighfari ina tuba a yini sau 100. To tun da dama istighfari zaka ce astaghfirullah, to in tun da ya ce wa atubu ilaihi sai ka kara da atubu ilaihi.
Haka. Haka.
Astaghfirullah wa atubu ilaihi, ina neman gafaran Allah ina tuba zuwa gare shi.
Laifi.
To ba za ka canja shi ka ce wa atubu ilaika ba, tunda ka ce astaghfirullah kana gaiba ne, kana magana akan ka kawo abin nan lafzul jalala, ka ce ina neman gafaran Allah, sai ka ce wa atubu ilaihi, ina komawa zuwa gare shi ko ina tuba zuwa gare shi.
Ya kuma eh. Haka.
Kaga dama ba da Allah kake magana kai tsaye ba, to ba za ka ce wa atubu ilaika ba.
Haka dai. Haka dai.
Amma in ka ce astaghfiruka Allah, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik, za ka iya wannan.
Na'am. Haka.
Astaghfiruka Allahumma, ina neman gafaranka ya Allah, wa atubu ilaika, ina tuba zuwa gare ka.
Haka.
Kaga dama khidabi kake yi kai tsaye, kana magana da Allah.
Eh, eh, kidabi haka dai.
To saboda haka sigan da ka ɗauko sai ka ƙare da ita, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika.
Haka. Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Saboda haka wannan dai yanda ta tambayar nan ta bashi a yanda yake din, astaghfirullah wa atubu ilaihi, kar ta ce wa atubu ilaika.
Haka dai. Na'am. Allah ya saka.
Amin.
Nuru Inuwa Jaja, unguwar Borno, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ya ce ya halatta in taimakawa Arna su yi aure don su daina zaman fasikanci tsakaninsu? To
Kenan wasu maƙwabtansa ne ƙila ko wasu abokanai zai ga suna fasikanci sai ya taimaka musu su yi aure su daina.
watakila. Eh, haka.
Babu laifi don ya yi haka, babu laifi.
Na'am. Haka.
Amma inda musulmi ya taimaka wa masu irin wannan da ya fi.
Haka dai.
Ga musulmai suna lalata, to sai ce to ku yi aure mana, sun ce ba su da kuɗin aure, sai ce to zan muku, sai ya taimake su ya ainihin hana su wannan fasikanci.
Haka. Haka dai. Haka.
Amma shi kafiri wanda dama yana shirka yana babban gaba ɗaya, to kaga wannan zinan da yake ma yau mai sauƙi ne akan shirkan da yake yi.
Haka dai. Haka dai.
To amma duk da haka idan an taimake shi bai yi zinan ba, yana da amfani domin an kau da ɓarna a bayan ƙasa.
Haka dai. Mm.
Domin ɓarna a bayan ƙasa yana jawo masifu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin.
Na'am. Mm.
So da haka sai kaga Allah yana jarraba mutane da abubuwa na masifa na bala'i da yawa da sababin wato ba su abun nan ba, ba suna sabon Allah.
Na'am.
To shi kuma barna da kafuri da musulmi duk in yayi barna sunansa me?
Na'am.
Sunansa barna ne.
Haka dai. Na'am.
Saboda haka idan har ya taimaka kafurin ma aka daina zinan suka yi auren, an ɗan rage barna a bayan ƙasa, babu laifi.
Haka dai sosai. Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Daga Ibrahim Adamu Yobe, Najeriya, ya ce Assalamu alaikum, ina neman ƙarin bayani dangane da wani abu da ya shige mini duhu, ji shi. Ya ce wato wani limamin masallacin Juma'a ne yake huɗuba ran Juma'a amma baya fassara wa mamu. Shin wannan malamin menene hukuncinsa a addinin musulunci? Ka ci ba yake rashin
To ai fassara ba wajibi ba ne.
ai shi ne.
In an fassara wa mamu haka aka fi so don su san me huɗuban ta ƙunsa.
Haka.
Amma in ba a fassara ba ma huɗuban ta yi.
Haka dai.
Wato abun nan wayewa ne na addini, sai a fassara ainihin huɗuba.
Haka dai. Yawwa, eh.
Domin dama amfanin huɗuba shine wani saƙo ne ake isarwa mamu su fahimci menene saƙon.
Haka dai.
To in kai larabci ka tafi a kashi 100 ƙila bai wuce kashi 10 ne suka fahimce ka.
Sosai sosai.
To sai ka fassara kowa da kowa ya gane.
Haka dai.
Saboda haka ko bai fassara ba sallah ta yi, in ya fassara kuma haka aka fi so.
A'a. Assalamu alaikum malam, miji ne ya saki matarsa da yara biyu, amma mijin bai taɓa kallon inda suke ba, ballantana ya aiko musu da abin da za su ci, ko kuɗin makaranta baya biya musu. To malam, ina neman shawaranka na kai shi kotu ko na bashi da Allah, in ji ta.
To idan har kina da hali da za ki riƙe su, to ki bashi da Allah zai fi akan ki kai kotu.
Haka dai. Mm.
In ko ba ki da shi, akwai matakin da za ki ɗauka kafin nan, shine a zauna da shi a fahimci juna da shi. Ya kamata ya dinga biya musu makaranta ko ya ɗauki ɗawainiyarsu tun da yaransa ne har zuwa lokacin da za su koma gidansa. In sun kai shekarun da za su koma, ya zo ya ɗauke su.
Mm.
Wannan kuma manyan ki za ki gaya wa su samu manyansa sai a haɗu a yi magana.
Na'am.
Idan an yi haka shi ya fi akan aje kotu.
Kotun gaskiya.
Amma ba a zuwa kotu sai abu ya gagara. Idan ba ki da halin riƙe su kuma ya ƙi ya zo ya ɗau 'ya'yansa, ya ƙi ya riƙe su, to wannan za a je kotu sai a daddale a faɗi ga yanda zai dinga bayarwa duk wata wata ko duk sati sati da sauransu.
Ya gagara. Mm. Haka dai. Mm. Haka, don haka aka aje waliyai da sauransu da tattauna. Na saka da alheri. Ummi Abdullahi Jigawa, hau Jiwa Abuja, Jiwa Abuja ta ce Assalamu alaikum. Tambaya ta a nan ita ce, kamar idan mutum ya yi rantsuwa yana son zai yi ciyarwa saboda wannan rantsuwar. Malam, zan iya ciyar da mutum guda ɗaya ko mutum biyu har zuwa kwana 10? Ma'ana ta keɓe mutum ɗaya ta bashi, ta bashi ko mutum biyu.
Ya gane. Ai al'adadu sharɗun.
Na'am.
Tunda aka ce mutum 10, to sai kin ciyar da mutum 10 ne ko daban-daban.
Na'am. Daban-daban. Na'am.
Domin Ubangiji ta ala cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tud'una alaykum.
Mm. Na'am.
Kaga it'amu asharati masakin, kafarar rantsuwa shine ciyar da miskinai 10. To kaga ba a ce mudu 10 ba.
Mm.
Inda a ce ba miskinin ake nufi ba, adadin miskinin sai ya cika da sai a ce it'amu asharati amdadi.
Eh. Haka.
Kaga da sai a ce ciyar da abun nan mudu 10.
Muda. Kuma.
To amma tunda ba a faɗa ba, to shikenan aka ce it'amu asharati masakin, ba a ce asharata amdadin ba.
Haka dai. Mm.
Da sai a ce ciyar da miskinai 10 ko kuma a ce ciyar da mudu 10.
Haka dai. Mudu 10.
To tunda ba a faɗi mudu 10 ba, su miskinai ake nufi sai sun cika 10.
Haka dai. Haka. Haka dai. Na'am.
Tunda wani abu ma punishment ne dama.
Yawowa shine.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Daga Muawiya Umar ce tambaya malam, ya ce wanne ne daidai addu'ar yanka, faɗin bismillahi ko Bismillahir rahmanir rahim? Ya ce akwai rahmanir rahim a ciki ko babu?
Ba rahmanir rahim.
Na'am.
Iya bismillahi kawai, kar a ƙarisa, kuma ba a son a ƙarisa ne.
Na'am. Haka dai.
Don ma'ana ar-rahmanir rahim mai rahama mai jin ƙai. To ka zo yanka dabba kuma ka ce rahama jin, kaga baka tausaya mata ba.
Haka. Haka dai. Haka.
To kuma ƙa'ida shine ma duk inda aka ce a yi bismillah, in za ka yi wani abu ka yi bismillah, to iya bismillah za ka faɗa sai a wurare guda uku.
Eh. Eh. Haka.
Wuri na farko shine wajen karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Kaga za ka karanta Fatiha ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, to nan za ka ƙarisa ar-rahmanir rahim.
Haka. Na'am.
Wuri na biyu a sallah, in za ka yi bismillah a sallah shi za ka ce Bismillahir rahmanir rahim.
Haka. Na'am. Na'am.
Wuri na uku in za ka rubuta mutum wasiƙa sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, za ka ƙarisa, don manzo Allah da ya zo rubuta wa Hirakla ya ce Bismillahir rahmanir rahim da sauran ainihin sarakunan da ya rubutawa.
Eh. Na'am. Na'am.
Amma in banda a nan ko ina duk inda aka ce kai bismillah na to bismillah.
Na'am.
Kaga cin abinci bismillah, sa tufafi bismillah, in zaka aje riganka bismillah, zaka fita daga gidanka bismillah, tawakkaltu ala Allah.
Bismillah. Haka dai. Na'am.
Ko me yawanci zaka shiga ban ɗaki bismillah. To in ka ji an ce ka ƙarisa ar-rahmanir rahim, to ƙira'a za ka yi ko a sallah ko kuma za ka rubuta wani wasiƙa.
Mm. Haka dai.
To shi yasa na yanka shi ma bismillah ne, kuma idan ka ƙarisa ma ar-rahmanir rahim din ba a so hakan din ba, don ba muhallinsa ba ne wannan.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. To malam, me zaka ce game da wasu da suka ce har in wani wurin yanka ya ƙara da Rahman Rahim ba za a ci ba?
Na'am. A wannan ba haka ba ne. Bai kyauta ba dai, amma za a ci, ba dalilin da ya hana a ci.
Haka dai to. Alhamdulillah. To assalamu alaikum. Wato irin tambayoyin WhatsApp din ne ba suna. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, idan ka yi rashin lafiya wata 4, in ka warke ta yaya za ka biya sallolin da suka wuce ka?
To wa ce ka bar salloli saboda baka da lafiya?
Ai shi ne fa. Rashin lafiya.
Ai mutum ko ba da lafiya yana salloli. Kuskure ne ka bi wata 4 baka lafiya ba kai sallah ba.
Sosai.
In ka mutu kuma fa?
Wallahi.
Ita sallah ba a barinta matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa. Manzala sa suna zuwa gaida Imran bin Hussein bai da lafiya. Sai ce to kaga dai yanayin yadda basur ɗina yake damuna, ya zan yi na yi sallah? Sai manzala sa suna ce masa salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Kai sallah a tsaye in zaka iya, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kuma kai a kwance. So da haka kenan wanda ya kasa yin sallah a tsaye saboda lafiya zai iya a zaune.
Mm. Na'am.
In ba ka yi a zaune ba ma za ka iya yi a kwance. Kwancen kuma ka kwanta ta ɓangaren dama ko ka yi rigingine, wato ɓangaren abin a rigingine, ko kuma ka kwanta ta ɓangaren hagu.
Na'am. Na'am.
In duk ya gagara ko rubda ciki ne, kamar ce akwai ciwo a bayan da ɓangarorin, ko a rubda ciki za ka yi sallah. Idan za ka iya yin sallah da ruku'u da sujjada dole ka yi ko baka da lafiya. In ba za ka iya ba sai ka yi da nuni kamar a zaune ko a kwance, ka dinga nunawa da kanka.
Na'am.
Idan bai zai yiwu ba kuma to ko da da idonka ne za ka dinga nunawa. In idon ma bai zai motsa ba to za ka dinga nuna ka yi ruku'u ka sujjada a cikin zuciyarka kawai, a haka har ka gama sallah. Amma matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa ba a ɗauke masa sallah ba.
Mm.
Shi yasa masu jinyar mara lafiya su fahimci wannan, saboda in ɗan uwanka ba lafiya lokacin sallah ya kace masa ya sallah. In bai zai iya yin alwala ba ya taimama. In taimama ma ta gagara, alwalan ta gagara, ya yi sallan a haka.
Mm.
Idan ruku'u da sujada ya gagara ya yi a haka dai gwargwadon yadda zai iya. Fattaqullah mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Saboda haka kuskure ne da kuka bar shi ko shi ya bari har wata 2 bai sallah ba.
Na'am.
Amma kuma wannan sallolin dole ya rama su.
Na'am.
Ya rama su a hankali a hankali.
Haka. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga Zara Ali, Borno State, ta ce assalamu alaikum malam, irin rubutun allo da ayar Qur'ani don samun farin jini ko neman biyan buƙatar addini ya halatta?
To galibi masu yi rubutun shaɗin don neman farin jini suna buɗe minjaye su sa sunayensu a ƙasa, sunan a ciki kai, a sa sunan matar budurwan a sama, saurayin a ƙasa wai saboda farin jini ko makamancin wani.
Na'am. Eh. Eh.
To duk wanda za a yi buɗe-buɗe a buɗe haƙuri ko minjaye a sa wani abu a ciki, wannan baya halatta.
Haka. Na'am.
Amma in za a yi wani rubutu ne na sha kawai a sha saboda wata biyan buƙata, abin da bai saba shari'a ba, ba dalilin da ya hana.
Mm.
Kuma da a fatawoyinmu da suka wuce mun amsa fatawan rubutun sha wanda akwai dalili na Alkur'ani da kuma aikin Wasu daga cikin sahabbai da kuma mabiya abin nan, wasu da wanda suka biyo bayan su kamar irin su Imam Ahmad da kuma fatawan malamin Saudiya cewa ya halatta in dai Alkur'ani ne ko kuma wasu addu'o'i masu kyau, ya halatta a yi rubutun sha a sha.
Na'am.
Na'am.
Wannan wato daga Salihu bin Hassan Yobe ya ce ana ismi Salihu ibn Hassan wa ana sakin wilayat Yobe bil qaryati Potiskum Nigeria. Ana su'alun ala wujud al-nuqud wa shakhs alladhi wajada an-nuqud lam yajid sahib an-nuqud, hal mumkin an yashtari shay'an li nafsihi aw yusaddiqu an-nuqud lil miskin? Wato tambayar yana cewa idan mutum ya yi tsuntuwa, da ya tsuntuwa ɗin nan, shin zai iya ainihin siyan wani abu da wannan abin tsuntuwar ko kuma ya ma wannan ainihin wato sadaka da shi ga ainihin miskinai?
Tsintuwa kala biyu ne. In ka tsinci abu wanda bai da kima sosai, kawai ka yi amfanin ka da shi.
Na'am.
Kamar mutum ya tsinci ₦5 ko wani ɗan biredi ya faɗi a hanya mutum ya tsinta, ba sai yana wani cikiya ko ajiya ba. An yi cikiya a wurin bai samu ba, shi kenan ya amfani da shi. In mai shi ya bayyana sai ka biya shi, in bai bayyana ba shi kenan.
Na'am. Na'am.
Amma in abu ne mai kima wanda awsatun nas yabkhaluna bihi, wato mutane tsaka-tsaki suna rowansa, wanda ba mawadatawa ba talakawa ba, abu mai kima, to wannan ya kamata ya yi cikiya shekara guda, kamar ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi.
Na'am. Na'am. To. Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya dinga cikiya har zuwa shekara, matuƙar abun ba ɓaci zai ba. In kamar tumatur ne ko tattasai, sai ya sai da shi, sai ya riƙe ainihin wato kuɗi. In ba zai ɓaci ba, ya cikiya shekara guda.
Na'am.
Idan shekara ta yi ba a samu, in an same shi a bayar, in shekara ta yi ba a samu mai shi ba, to sai yana da zaɓi guda uku: ko shi ya yi amfani da shi, ko kuma ya yi sadaka da shi, ko ya ci gaba da ajiye shi. Duk wanda ya yi babu matsala a cikin wannan.
Na'am.
Na'am.
To malam, bari mu karkare da wannan tambayar guda ɗaya saboda lokaci ya tunkaro. Tambayar ita ce daga Jibril Muhammad Awal Abdullahi, ya ce assalamu alaikum, don Allah malam ina son malam ya yi kira, wato shi ba ma tambaya ba, ya kira ne. Ya kira ga al'ummar musulmai akan korar yara ƙanana a masallaci. Za ga yaro ya zo masallaci da wuri, ya shigo sahun gaba, amma daga babba ya zo sai ya kore su hannun baya ko kuma sahun baya. Maimakon a saka su a tsakakaninsu sai a mai da su can baya. Mai hukuncin haka?
To gaskiya kuskure ne, don koran yaran ne daga masallacin ma gaba ɗaya.
Haka dai.
Idan yaro ya ga ya zo ana koransa koma ba wata gobe ma ba zai zo ba.
Wallahi.
Kuma ya kamata ya dinga zuwa.
Sosai.
Saboda haka yaro in ya zo sahun gaba ba koransa za a yi ba.
Sosai.
A zauna da shi a sahun gaba, sai dai in ya tsaya santan liman ne, to wannan sai a mai da shi gefe, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wato manyan ku ya zama su ne a bayana.
Liman, yawwa. Gefe. Haka dai.
To saboda haka in dai ba santan liman ya tsaya ba, me idan an sa yaran a tsakiyar manya shine ma yafi.
Eh. Haka dai.
Idan ka je ka ɗebi yara ka musu sahunsu daban a baya, hayaniya za su dinga yi, sai su kama wasa, su shagaltar da masu sallah, su ba su yi sallan ba.
Haka dai. Sosai. Wallahi.
Kaga an samu mafsada nan.
Sosai.
Amma in suna cikin manya, in sahun gaba yaro yake a bashi, in na biyu, in na uku, to ba za su yi wasa ba tunda manyan mutane ne a gefe da gefen su. Kaga sai a koya musu sallah, za su ga yadda manyan suke yi, kuma za su nitsu a wurin sallah ɗin, sai ya zama ba za a samu matsalan da ake samu in an haɗa su a baya ba.
Haka dai. Sosai. Wallahi kuwa. Sosai.
Kuma sannan ba a nuna ana ƙyaman su ba, gobe ma za su zo sallah ɗin.
A to shine. To yaro in aka kore shi a masallaci ina zai je kuma to? Ya tafi can yawon banza kenan kawai.
Ba inda zai je. To wannan kuskure ne.
Kuma ran da manyan ba sa nan ai yaran su ne masu mai masallacin.
Za ka ga wasu har bulala, koma can koma.
A subhanallahi. Wannan Allah ya sauka.
To kaga bai yi ba.
To malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin. To.
Jama'a masu sauraro, Allah ya amfanar da mu da ko ga wannan ainihin karatu da aka yi mai ɗimbin yawa. Za mu dakata a nan ba da wai tambayoyin ku sun kare ba, ga su nan birjik nau'i daban-daban. Sai kuma idan Allah ya kai mu a darasi na gaba za mu ɗaura. A madadin shi Malam Abubakar Muhammad Muhtar Futok da ya amsa tambayoyin ku, ni Abdulkadir Isa Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل